To alhamdulillah, abin da ya samu mu cewa mu mutane wanda muka san komai Allah ne yake yin shi. Shi Allah yana cewa in ka gode masa, idan har ya baka, in ka gode masa ya ƙara maka. Ya ce la in shakartum la azidannakum. Allah ya ba mu na ɗaya, mun gode masa, ya ƙara mana. Ya sake ba mu, mun sake gode masa. To yanzu ma muna gode masa, kuma muna sa in Allah yadda zai sa ya ƙara mana, ya ba mu nasara a abin nan kotu na ƙarshe.
Me kuke sa rai?
Insha Allah muna sa ran Allah yadda kotu ta tabbatar mana abin da aka ba mu na cewa mu ne muke da gwamnati halattacci a Kano. A rantsar da mai girma gwamnati Nasiru Gawuna a Kano, gwamna zai wa dukkan mutanen abin jihar abin Kano da mutanen musamman zai musu abin adalci. Ba wai irin wannan gwamnatin ba wacce da ta zo da gilli da kuma cutar da jama'a, wanda ni na ɗauka ma cewa irin abubuwan da suka zo da shi duk shi ya ja musu wani abubuwa matsalolin da suka samu, domin sun zo ne da gilli da kuma wani abu a ransu wanda ya ja musu. Gashi yanzu suna gani, in Allah yadda sun bar gwamnati kenan insha Allah.
Wai fa an ce ku jira ku ga yanke hukuncin nan, an ce a Supreme Court ɗin nan akwai ɗan ƙura.
Hukunci na Allah ne. Ni dai ina tabbatar maka mu da Gawuna mun san Allah, mun san kuma Allah ne ke baiwa kowa. Idan Allah ya ba mu, mun gode masa, domin dama shi ya ba mu abin da muka gode masa ya sake ba mu. To yanzu ma muna roƙon Allah ya sake ba mu, kuma in Allah da muna sa insha Allah Allah zai ba mu, kuma in Allah ya yarda da Gawuna alheri ne a jama'a jihar nan da ma Najeriya, domin abin da Gawuna gwamna ne wanda yake da wani buri daban saɓani da sauran jama'a, domin shi tunaninsa kurum me zai wa jama'a. Alhamdulillah.